Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu gabatar muku da jawaban tsohon gwamnan jihar Kaduna, Alhaji Nasir El Rufa'i, inda ya alfahari sosai da addinin Musulunci. Yana mai jinjina wa malaman addini game da rawar gani da suka taka wajen kafa sabuwar gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin wanda ya tsaida sabon gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani. A cewar Malam Nasir El Rufa'i, jihar Kaduna tana kunshe da musulmai da Kiristoci, kuma tsawon lokaci da aka ana demokuraɗiyya sun fahimci cewa Kiristoci ba su suke ba su ƙuri'a ba, wanda hakan ya fito a fili yake nuna maka irin wato ko shirin da Kiristoci suke da shi akan musulmai. Mu idan mun fito mun ce wato ɓangaren musulmi, idan aka ce a zaɓi musulmi, misali aka tsaya takara ga musulmi ga wanda ba musulmi ba, idan ka ce a zaɓi musulmi wasu ba sa duba, sun fi damuwa da jam'iyya. Kai asali ma in ka ce a yi mutum saboda nagartarsa, misali ko da baka yi magana addini ba, ba abin da mutanenmu kawai jam'iyya suke duba ko kuma wa zai ba su kuɗi. To amma mukan kwaɗaitar da mutane cewa idan aka tsaye da 'yan takara guda biyu, ga wani musulmi nagartacce ga wanda ba musulmi ba, ba ma goyon bayan mace a zaɓi wanda ba musulmi ba. Amma idan aka ce duka 'yan takarar musulmi ne, kawai a mataimaki ne aka samu bambanci, to bana cikin masu cewa dole sai an zaɓi janibin wanda shugaba musulmi, mataimaki musulmi, matuƙar wancan ɗaya ɓangaren yana da nagartar da ake ganin ya ɗara nagartar wancan ɗin. Wannan shine abin da muka yi magana a kai, ba ainihin wato ko zaɓar musulmi ba. To Malam Nasir El Rufai ya yi magana akan yadda Kiristocin Kaduna duk da irin adalcin da suke musu a jihar, amma kuma ba sa zaɓar su. Hakan ce ta sa suka hana su takara, suka tsaye da shugaban gwamna musulmi, mataimaki haka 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 haka, duka kowa da kowa nasu musulmi ne. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufai ya ba da labarin yadda tsawon lokacin demokuraɗiyya Kiristocin Najeriya suke nuna musu son kai ta yadda suna kyautata musu, amma kuma ba sa ba su ƙuri'a, sai dai kawai su kuɗin takararsu su ci zaɓe. Wato a taƙaice dai suna yin antifati. Kiristoci suna haɗuwa wajen zaɓar Kirista nasu in ya fito a ɗan majalisa ko mataimakin gwamna, amma idan ɗan takarar sama musulmi ne ba za su zaɓe shi ba a kowace jam'iyya yake. Wannan shine abin da jawaban Malam Nasir El Rufa'i yake haskawa, inda malam ɗin ya nuna irin yadda su a nasu mulkin a matsayinsu na musulmi ba za su zalunci Kirista ba. A taƙaice dai mu musulmi mu yi mulkin ku kuma Kiristoci za mu yi muku alƙawari, za mu muku adalci, ba za mu zalunce ku ba, ba za mu ainihin tozarta ko ba za mu bari a zalunce ku ba. Idan kuma ku kuke yin mulki, wataƙila ba za ku yi mana irin adalcin da mu muka muku. Wala Allah wannan shine hakikanin abin da Malam Nasir El Rufa'i yake nufi a cikin waɗannan jawaban da zan sanya muku a yanzu insha Allah ta'ala.
Na ɗaya, na tsaya na yi lissafi, yawanci waɗanda ba musulmi ba su zaɓen jam'iyyarmu. Yawanci. Saboda haka me yasa zan ba su mataimaki? Na yi lissafi za mu iya cin zaɓen ba tare da mun ba su ba. Na ɗaya kenan. Wannan siyasa ne, so kake ka ci zaɓe. Kana neman mutanen da za su zaɓe ka. Mun tsaya mun duba tun da aka fara demokradiyya, mun duba inda muke cin zaɓe da inda ba ma ci. Mun yi wannan lissafin a siyasance kenan. Amma na biyu, abin da muka so mu nuna, kuma cikin shekara 4 na alhamdulillahi mun nuna, shine gwamnati wanda gwamna musulmi ne, mataimakiyar gwamna musulmi ne, SSG musulmi, chief of staff musulmi, kwamishinan kuɗi musulmi, ba zai cuci Krista ba a Kaduna. Kuma duk inda muka je muna gaya musu cewa eh haka ne, duk saman gwamnatinmu eh musulmi ne, amma akwai Christian guda ɗaya a jihar Kaduna da zai fito ya ce an zalunce shi ba a ba shi hakkinsa ba? Akwai gundumar da ba mu gyara makaranta ba, akwai gundumar da ba mu yi asibiti ba, akwai inda ba mu je mun yi hanyoyi ba, akwai inda ba mu taimaki manoma ba, ko sun zaɓe mu ko ba su zaɓe mu ba, mun ba kuwa hakkinsu. Of course, Kubau sun fi zaɓen mu, saboda haka zan je Kubau in ɗan ƙara musu wani abu. Ko domin sun zaɓe mu, abinda zan ba Jaba zan ƙara ma Kubau, tunda Jaba ba su zaɓe mu ba, amma mun ba su hakkinsu. Kuma abinda ku limamai da ulama kuka koya mana kenan, shugabancin musulunci na adalci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ya zauna Da wayanda ba musulmi ba, da Yahudawa, da Kirista, da wayanda ma kafirai ne, amma suna ce mishi amin don yi musu adalci. Sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, Ali, dukkansu sun yi musu adalci.
Babu shakka wannan gabar da malam ya ambaci sahabbai ta faranta mana rai. Kuma wannan ya ƙara fito da ƙudurinsa a fili na cewa shi Ahlus sunna ne, yana kishin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Ba shakka wanda yake da kishin Abubakar, Umar, Uthman, Ali, waɗannan khulafa rashidun din ba zai lamunci a cikin jihar sa a kafa wata cibiya da za a riƙa zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ana zagin matayensa ba. Allah ya saka Malam Nasir El-Rufa'i da alkhairi. A nan zan so in ja hankalin mutane mu daina rushe mutum saboda wani saɓani da muka da shi galibi. Kun ga dai duk irin abin da Malam Nasir El-Rufa'i wasu suke gani yayi na a cikin jihar sa, to amma kuma yana da alkhairai ta wani ɓangaren wanda watakila ba ku san da su ba, wanda wannan ɗaya ne daga cikin alkhairansa. Duk da kyau yana iya cewa siyasa ce, 'yan siyasa suna iya fakewa da komai matuƙa za su ci nasara, kamar da kansa ya faɗa kuma yake kira za mu ji a gaba ga malaman addini su ƙara jajircewa wajen wato ko mara musu baya wajen kafa gwamnatin Sanata Uba Sani. To duk da haka wani ɗan siyasar addini ba shi da ƙimar da zai magana a kansa. Kuma in muka duba yadda shi Malam Nasir El-Rufa'i ya ɗauko bayanansa da abin da yake faruwa a cikin jiharsa, za mu fahimci cewa baya wa addini zagon ƙasa, domin baya shiga cikin jerin gwanan waɗanda suke cin sabular addini a aikace. Allahumma illa idan wasu sun nuna ba sa son zaman lafiya da sunan addini, to fa zai taka musu birki. Bari mu ci gaba da sauran jawabin tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai.
Ba wanda zai ce don shi ba musulmi ba ne an take hakkinsa, sai dai dama wanda ya fi son ka za ka ɗan ƙara mishi, amma ba za ka ɗauki hakkin wani ba. Kullum ina tambayar su, ko da muka je muna kamfen wannan zaɓen, suka ce kaza kaza, in ce eh gaskiya ne, muna neman wanda za su yi aiki ne, ba mu duba addinin. Of course muna duba addini, amma ba zan faɗi haka ba. Amma abin da nake tambaya, wa aka zalunta? Ka tashi ka gaya mana in gwamnatin nan ta zalunce ka. Ba ansa. Sai dai kawai ka ce da ka saba iskanci, ka saba kashe mutane, mun taka ma burki, ko ka saba rufe hanya, mun ce in kai haka ga abin da zai biyo baya, kuma ka san za mu yi. Abin da muka yi kenan shekara 4 nan, da ni da abokan aikina. Kuma abin da muka sake nunawa kenan tun da Sanata Uba Sani da Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe ta sun sake cin zaɓensu duk da taron dangin addini da aka yi mana, kuma ku malaman da ke nan da limamai ku kuka yi aikin, ba ma 'yan siyasan ba, 'yan siyasan cutar mu suka yi, wallahi ku ne. Kuma shi da Sanata Uba Sani ya san haka, mun sani, mun san waɗanda suka karɓi kuɗi ranar zaɓe suka kashe wayan suka kwanta gida ba su ma fito ba. Amma mun san 'yan agaji da suka je su ne polling unit agents, wayanda muka biya su je su kare ƙuri'an ba su fito ba, sai 'yan agaji. Saboda haka mun sani kuma mun gode, Allah ya saka muku da alheri, kuma yadda kuka jajirce kuka ba mu goyon baya, don Allah don Annabi ina roƙonku ku ƙara jajircewa domin a ba Sanata Uba Sani goyon baya in ya gama wannan shekara hudun ya sake, sannan mu ci gaba mu nuna ma mutane cewa shugabancin musulunci bai nuna bambanci, amma baya son izgili, baya son rashin mutunci. Abinda kawai muke so mu nuna kenan. Kuma mun fara, amma ba a gama ba. Sai an kaman shekara 20 ana haka sai kowa ya gane. Saboda ka bayan uba ya gama ya sake 16 ko sai a sake wani shekara 24 sai kowa ya ce okay, mun gane, mun san matsayinmu, kuma mun san musulmin nan ba za su cuce mu ba. Shikenan sai ga an zauna lafiya. Wallahi tallahi abinda muka fara tsari kenan tunda muka fito muna neman shugabancin nan. Kuma da taimakon Allah da addu'o'inku da jajircewanku muna kan hanya. Allah ya saka muku da alheri. Now, an yi maganganu da yawa kan gwamnatin tarayya. Gaskiya ne abinda Professor Akintola ya faɗa, mu muka yi shawara Mu gwamnonin Arewa APC muka ce mulki ya koma kudu, domin alkawarin da aka yi kenan. Alkawarin baki ne, amma alkawari ko na baki ko na rubuce, Allah ya sani. Da muka ga wasu suna kulle-kulle cewa mulki ya tsaya arewa, muka ce ba mu yadda ba. Mu ba haka muke ba. Mu musulmi ne, mu mutanen arewa ne, muna da al'adunmu, ba za mu yi alkawari ko cikin duhu ba ne mu dawo mu ce ba a yi ba. Muka ce ba mu yadda ba. Mataki na farko kenan. Mataki na biyu, da aka yadda da haka, ko kuma suka ga ba sarki sai Allah suka bari. Mu muka tsaya cikinmu, muka tsaya muka ce to waye in muka zaɓe shi, na farko yana da ƙarfin ya ci zaɓe. Na biyu, za mu fara maganin siyasan addini da ƙabilanci a ƙasar nan. Muka yi shawara muka ce Asiwaju za mu yi. Lokacin da muka yi shawara za mu bi Asiwaju, ni ban shiri da shi, muna faɗa. Amma Professor Akintola ya zo da shugabanninsu daga Lagos, suka ce ga tunaninsu, suna so idan mulki ya dawo kudu, tunda mun tsaya mun ce mulki ya dawo kudu, sun ji daɗin haka. Su Yarabawa na Southwest suna da matsala. Musulminsu in ya fito zai nemi shugabanci, sai a ce ba dama ya nema domin ba zai ci zaɓe ba. Ba zai ci zaɓe ba don dole sai Kirista daga Southwest ne zai iya fitowa ya nemi shugabancin Najeriya don a ɗauki musulmi daga Arewa ya zama vice president. Suka ce tun Abiola ba a sake yi ba. Suna son haka. Na ce to ku je ku kawo mana wanda za mu bi. Ya ce Asiwaju. Na ce ba ma shiri da shi. Ya ce ku shirya don addinin musulunci. Na ce za mu shirya. To muka fito aka yi haka, Asiwaju ya samu tiket ɗin. Kuma da ya samu, mun san ba yadda zai yi. Babu yadda zai yi in ya samu tiket, dole ya ɗauki musulmi mataimakinsa. In ba haka ba zai ci zaɓe ba. Kamar yadda na ce, siyasa sai ka tsaya ka yi lissafinka, ba wani maganan tunanin haka haka. To Allah subhanahu wata'ala ya ga zuciyarmu, kuma wallahi wallahi mu da muka tsaya muka yi haka, wallahi ba don kanmu muka yi ba. Ni dai na san ni da gwamnan Zamfara Bello Matawalle ba don muna son wani abu muka yi ba. Ƙila sauran suna son wani abu, amma wallahi ni da Bello Matawalle mun ce kawai a yi haka don a yi maganin wannan matsalan na addini. Sannan musulmin Southwest su ma mu ba su sense of belonging, su shugabancin nan. To Allah, duk da taron dangin da aka yi, duk da addini da aka yi amfani da shi, Allah ya ba Asiwaju nasara. Abinda muka samu muka yi a Kaduna, yanzu an yi shi a ƙasa gaba ɗaya. Babu wani maƙaryaci da zai zo ya ce zai fito ya ce shi zai yi siyasa na Kiristanci ya ci zaɓe. Peter Obi ya yi, ga inda yake. An yi maganin wannan, dole suka yi shiru. Tun da Asiwaju ya ci zaɓe kan tsit. To da haka ne za a samu zaman lafiya a ƙasar nan. To shi ma ka gani aka sake aka ƙara aka ƙara, sai komi sai ya wallahi abin da muka yi kenan. Kuma ni da wasu daga cikinmu, mu a ganinmu mun gama aikin. Asiwaju ya ci zaɓe, mun gama aiki. Roƙon da muke muku shine a yi masa addu'a ya samu mutane na kirki ya aiki da su. Duk maganganun da ake muƙami wannan ko wannan, a bani wannan ko wannan, Addu'a na ɗaya ne. Allah ya mana zaɓin alheri, kuma a taimake mu da wannan addu'a. Ni ba na son wani mukami, abinda zan so in koma in huta, in gama karatuna, sannan yadda uba ya ta ‘yan buga-buga ya tara kuɗi, ni ina kallon shi, ni ma in ɗan samu nawa. Ko ba haka ba? To amma Allah ya zaɓin alheri. Idan Asiwaju ya neme ni ya ce mu yi aiki tare, kuma na ga cewa aikin zai taimake shi, zai taimaki ƙasa, ba zan ƙi ba, amma ni ban iya neman aiki ba. Tun da na gama NYSC na nemi aiki sau ɗaya a rayuwa na, ban taɓa neman aiki ba, sai dai aikin ya neme ni. Saboda haka Allah ya mana zaɓin alheri. Na gode da aka yi min wannan walima. Ina fata in Allah ya ba mu rai da lafiya, shekara 8 masu zuwa za mu
To yan masu kallo, Allah ya muku rahama, mun saurari jawaban Malam Nasir El-Rufai kuma mun fahimci inda ya dosa a cikin jawabansa. To anan nake so in yi amfani da wannan dama wajen jan hankalin mutane mu gane amfani da muhimmancin ƙuri'a. Waɗannan 'yan siyasar babu su idan babu. Duk tuciyar wani shugaba ko wani ɗan siyasa ta mai zaɓe ce. Idan ka san darajarka da ƙimarka da darajar addininka, to bai kamata a baka kuɗi ka je ka dangwala wanda bai cancanta ba. Kada ka kuskura ka ƙara dangwala wani ƙuri'a ka sai da manufar addininka da ci gaban al'ummarka. Inda a ce al'umma sun farka suna yin zaɓe da wannan manufar mai kyau, to da tuni mun canja tunanin gaba ɗaya 'yan siyasa. Duk wanda zai hau wato shugabanci babu abin da zai damu da shi irin mutunta addinin mu da darata malaman mu da kuma ainihin wato ko damuwa da ci gaban mu. Amma mun nuna cewa kuɗin kawai muke so. To tunda siyan kujerar su kai da kuɗin su, sun ba mu taliya ko sun ba mu kuɗi mun zaɓe su, to su ma sai abin da suka ga dama za su yi mana. Allah Ubangiji ya kyauta. A ƙarshe muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.